Biyu suka ci gaba da tafiyan mana, babu zaman lafiya a yankin nan, ga matsalar tattalin arziki. Wala malam, za mu dawo su bi la haula wala quwwata illa billah. To mu tashi mu ci gaba da yin addu'a. Mafi karanci ko za mu ji da yanzu ku duba ku gani kwanan nan rigimar nan da aka yi na Jos nan, ta yaya za a yi kuna musulmi amma a ce gwamnan da ba musulmi ba ya fi ku tunani? Yanzu wannan harin da aka je aka kai aka yi rigima ɗin nan a Jos ɗin nan, yanzu ba kwa ganin shi gwamnan gaba ɗaya ya kira kowa da kowa ya ce a zo a zauna a tattauna a yi sulhu, saboda yana ganin daga cikin abin da zai kawo ƙarshen matsalan Jos, in dai ta hanyar rigima ne, Allah kaɗai ya san ran da za ta ƙare. Amma ya kira ya ce a zo a zauna a yi mai. To ta yaya za a yi kuna musulmi amma a ce wanda ba musulmi bai fi ku tunani, yana ganin cewa yaƙi ba zai warware masa matsalar jiharsa ba, sai dai sulhu ne zai warware matsalarsa? Ta yaya za a yi? Yana jin karatun da ne ko?
Ya fahimci ayan.
An fahimta yi. To saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo lokacin da rigingiman nan za su kawo ƙarshe a yankunan nan namu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa kada shekara hudun nan ta wuce Allah bai kawo mana ƙarshen wannan rigima ba.
Amin.
Wannan shine abin da mu muke fata wallahi.
Insha Allah.
Magana ta ƙarshe shine akwai wata shari'a da na ga an yi ɗazu a dai jihar Katsina ne, wanda ina ganin a Jibiya ko a Marabar Jibiya, akwai wata baiwar Allah ana ce mata Hajiya Aisha Gaje.
Na'am.
Wannan matar 'yar kasuwa ce.
Na'am.
'Yan sanda ne suka zo suka cuce ta. Ka san ana fashi da makami ko? To su sai suka yi fashi da makami da uniform.
Haka yake.
Eh, da makami.
Fashi da
A da uniform din ai.
Fashi da makamai da
Tunda sun zo mata ne a matsayin jami'an tsaro. An zo aka yi sallama da ita, daga nan kawai aka ce ta sai shinkafar sata. Ina mai shinkafa? Baya nan, ya tafi Kaduna sayar da shinkafa. Ina wanda ya kawo shinkafa? Babu, sai dai wanda suka zo tare aka kawo mata. Kuma ita ta ce bata siya ba, ba a kawo mata ba. Kuma ta faɗi ta ce tun da take ba ta siyan shinkafa hannun ɗaiɗaikun mutane, ga guraren da take zuwa ta sai shinkafa. Daga naka ce kuɗin shinkafa miliyan 2.5. Kaya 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 kaya, aka ce to shikenan, dole sai ta biya naira miliyan 1.5 kuɗin shinkafa. Bayan sun kama ta sun kulle ta, ta kwana. Ɗan uwanta da ya zo ya ga haka ya ce to ya fahimci mutanen nan ta yi haƙuri tukunna, a ba su abin da suke so, in ta fita sai su dawo su sanya za su. To shine tana fita daga gurin, ita ma tana da ɗan uwa jami'in tsaro, sai ta kira shi.
Na'am.
To daga nan ne sai maganar ta juya. To irin wannan fa zalunci da aka yi wa wannan matar, wallahi ana wa Fulani irin wannan zaluncin da yawa. A kama ba Fulatani a kulle, abin ya koma kasuwanci. Ko ba Fulatani ije ya siyar da sanuwarsa, ya zo kan hanya a ga alamar kuɗi da shi, a kama shi a je a kulle. Idan an je an kulle shi, a ƙwace kuɗin da ke hannunsa, ‘yan uwansa sai sun sake siyar da wata sanuwar kafin su iya mai su iya karɓo shi.
Sai da wuta. Ka aso shi. Ta.
Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro da suke irin wannan zaluncin, na rantsi da Allah babu jami'in tsaron da ko soja ko police ko civil defense ko DSS da zai ɗauki irin wannan hanyar ta zalunci ya gama da duniya lafiya.
Zalunci. Wane mutum?
Wai ba ku san cewa ba ma daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya fi kishi shine ka zalunci mutumin da yake mai raunin da la nasira lahu, wanda ba wanda zai taimake shi.
Kawai.
Eh, wani zai maka Allah ya isa, kana ganin kamar ba abin da zai faru.
Na'am.
Ka cuci wancan, gobe yayi kuka yayi kuka, ba wanda zai iya bi mai haƙƙin shi. Yi Allah ya isa, kana ganin ba abin da zai faru, sai ta haɗu ta tattaru. Wata rana wannan ƙa'idan na wato wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, wallahi tana nan. Idan Allah ya tashi kamu, haka zai kama ka ta inda baka yi tsammani. Wannan matar haka ta biya. A wannan maganar wato na abin da ya shafi ita wannan matar, abin da dama muke cewa yanzu, ba jiya na faɗa a gurin karatu ba, na ce kwanan nan wata mata ta shigo Wata baturiya ta ci karo da 'yan sanda a hanya, suka tambaye ta kuɗi ko mashin ɗinta yana da kyamara yana ɗauka.
Na'am. Na'am.
Ta ɗauki bidiyon ta saka wa duniya cewa ga 'yan sanda na roƙantawa. Abinda hukumar 'yan sanda ta yi, ai kiransu ta yi ta sallame su daga aiki. Ba yadda za a yi, ai ita ce maganar da muke, idan a cikin jami'an tsaro ana samun irin wannan, wannan ya zama hujjar da za mu ce duk 'yan sanda mutanen banza ne? Ni na sani akwai adadi na jami'an tsaro na polis wanda suke da mugun yawa a ciki, wanda mutanen kirki. Harkar karatu muke, wasu mun sani 'yan sanda ne, in kai musulmi ne mahaddata alkur'ani, balma kishin yaya za a yi al'umma ta gyaru shine dalilin da yasa suka yi ne suka shiga aikin nan. Yanzu dan Allah, idan an samu wancan jami'in tsaron na ɗan sanda da wannan sun yi wannan, mun yi ma hukumar 'yan sanda adalci mu dawo mu ce dukkan 'yan sanda mutanen banza ne ba mutanen kirki? Sannan kuma yayin da irin wannan abin zai bayyana, su fito su ɗauki mataki su hukunta wanda ya yi laifin a cikinsu. Dan Allah, ba su yi abin da ya kamata ba? To ko wannan ɗin ma muna kira, tunda abin nan ya fito fili, an je kotu an yi shari'a, lallai hukumar 'yan sanda sai ta hukunta su, saboda ya ci gaba da zama darasi nan gaba, wani ya daina amfani da uniform ɗin gwamnati da bindigar gwamnati yana zaluntar mutane. Don haka wannan alƙali da ta yi wannan hukuncin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alkhairi. Ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba, amma yadda ta bi shari'a, sai da ta yi iya ƙoƙarinta wajen sai ta tabbatar da an dawo wa mai haƙƙi haƙƙinta. Saboda ko ba komai a zo a makala maka laifi, sanda za a ce ka zo ka siya kayan sata kuma baka siya ba, da Allah akwai zubar da mutunci ko babu? Akwai zubar da mutunci. To abu kes ɗin a tabbatar da cewa ba kayan sata ta siya ba, sannan na biyu an zalunce ta, na uku dole a dawo mata da haƙƙinta. Wannan alƙali yadda ta yi wannan hukuncin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mata da alkhairi. Allah ya tsare ta, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Wadda ta yi wannan hukuncin, lauyan da ya bi wannan kes ɗin tun daga farko har ƙarshe sunansa Barista Aminu Muhammad Bakuri, wanda ya yi cikakken bayani bayan an gama ainihin wato shari'a da yadda ainihin wato wannan shari'a ta kaya. Ita kuma alƙaliyar nan mai shari'a sunanta wato Halima Isa, wacce ce wannan hukuncin. Da haka ba ma shine wannan nafsu abin da kaga mun faɗa shine abin da muka ce aiwa al'ummar Fulani. Idan bincike ya nuna cewa ga wani ya tabbata ya yi laifi, a hukunta shi gwargwadon wa. Yanzu dan Allah, dan waɗannan sun yi wannan laifin, waɗancan sun je sun tara baturiya sun karɓi kuɗi, shikenan sai a ce to din da aka ga ɗan sanda a mai hukuncin da aka yi wa'ancan dan sun yi laifi. In an yi haka amma 'yan sanda adalci? To abin da fa muka ce a yi wa al'ummar Fulani kenan, wanda ya tabbata ya yi laifi a hukunta shi gwargwadon wa, wanda bai yi laifi ba kar a hukunta shi da laifin wani. To yi wannan maganar da muka faɗa, wasu mun musu ba daidai ba, a'a, tunda dai suna jin haushin Fulani, wasu an samu sun yi ba daidai ba, tare da matsalar nan asali zalunci ne a sasata. To dole yanzu abin da ya kamata Bahaushe yi shine ya ja baki ya shiru. Nnamdi Kanu ya taɓa faɗa cewa wai ba da Hausawa yake rigima ba, da wa yake rigima? Ya taɓa faɗa wannan, ya ce yana ya Bahaushe bai da matsala, ba Fulatani ne yake da matsala. Abin da ya kamata kawai ba ruwan Bahaushe ya jira, da ba Fulatani yake faɗa. Kagaran da ya kashe zai dawo kanwa a kudancin duk wanda ya san kudancin Najeriya, ko kai Kirista ne, in ka je in dai da shiga daga yankin nan za su ganka, wala ba sa ƙyale ka. To wanda ya gama da Bafulatani ne shine kake tsammanin wai zai kyalewa? To ba ma wannan ba wai mun zira ido ba ma, a'a, mu yanzu mu ake tunzurawa, muna tashi muna kashe ƴan uwanmu da kanmu. Abinda ba muke kenan. Da haka muna kira ga hukumar 'yan sanda lallai ta ci gaba da bibiyar sa ido akan duk wani ɓata garin jami'in tsaro, wanda kullum abin da muke faɗa, harkar nan ta amana ce wacce za a kula da rayukan mutane da dukiyarsu. Tun daga ɗaukar mutane kafin a ɗauka, ya kamata a ce ana tsananta bincike kafin a ɗauka wa za a ɗauka. Dama duk sanda aka ɗauki mutumin banza, Wanda kawai abin da ya dame shi shine ya zai samu albashin da zai riƙe kanshi, ba maganan al'umma ke gaban shi ba. Wallahi malam, dole sai an samu irin waɗannan matsalolin na cin dukiyar mutane ta hanyar da bai dace ba. Da haka lallai ba hukumar 'yan ba, dukkan hukumomi su ci gaba da sa ido akan irin waɗannan ɓata garin da kawar da su a cikin aikin su na daga cikin abin da zai taimaki ƙasar nan wallahi. Allah kuma ya taimake mu. Bari mu tafi cikin littafi. Malam ya ce as-simatu sabinatu wal 20, sifa ta 28, al-inayatu bil mazahir wal abhad.